Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yaƙub. A yi sauraro lafiya.
Ya yi wannan hikima da Allah ya nuna mana a wannan aya fi taqdiril iddati bi hazal miqdar, cewa wata 4 da kwana 10, annal janina, shi jariri, idza kana zakaran, in namiji ne, ya taharraku galiban li salasata ashhur. Sau da yawa in mace ta ɗau ciki, in dai namiji ne, daga wata 3 yake fara motsi. Sarkin ƙoƙari kenan ko? Wa in kana unsa, in ko mace ce, ya taharraku li arba'a, ya ta wata 4 take fara motsi. Shi Allah ya kula da wato ƙarshen ajalin na wata 4, ya ƙaro kwana 10, ko da cikin zai samu rauni. To Allah ya ce za su zauna ba aure wata 4 da kwana 10. Wannan shi ake kira takaba, wacce Allah ya shar'anta da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mutum na mutuwa ko labari ya zo, ai wance ya kwana ya rasu, to matarsa maza in tana cikin ado he ta tuɓe ada. Dama adan kin ji miji akewa, inda sarka a tuɓe, auroro a tuɓe, ɗan kunne a cire shi, komai, inda foda a goge ta, inda ƙunshi a gurge shi, a cire, inda sutura mai kyau sai a je a ɗauko sutura wacce ba yabo ba fallasa a saka. Dama wannan ado da ake miji akewa. To yanzu ya mutu. To kaga ashe a nan ya kamata mazaje mataye su gane wayayyu cewa mace ana so lalle ta zama kullum cikin ado domin mijinta. Ya kusa dawowa, he ki tsaya ki tsara jikinki yadda kullum zaki zama sabuwa. Amma kullum itar da ke ga kinan ga kinan, ya zo yana jin hauhinki, kina jin hauhinsa, maza sai ya fita titi ya ta sha'awar wata, a sai ya titi biki sani ba. A ɗan ƙanƙanin kuɗi ku riƙa gardama, da zai haɗu da wata ibata mai yawa, saboda ke kin zama bigidajiya, biki ƙoƙari kin saye shi ba. To shine Ubangiji ya ce yana mutuwa sai ta cire wa'annan kayayyaki, ta shiga ta kaba kenan. Eh, ba sa kwalli, haka za ta zauna, amma an yadda ta wanka ko da sau nawa ne don ta ji
Kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Yaƙub Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
Daɗin bacci. An yadda ta wanke suturarta, amma kar ta sa sutura ko da mai rini. Domin yanzu misali wannan riga ce fara, in kaga an mai da ita bulu, ai dan ado aka yi mata fantin ko, to ba za ta saka ba. Wannan shi ne ta kaba, za ta zauna wata 4 da kwanaki 10 yadda shari'a ta nuna mana. Amma mace babanta ya rasu ko wani wanta ya rasu, an yadda ta yi ta kabar kwana 3, ta zauna haka dai ita ma ba ado. Daga kwana 3 kuma shari'a ta ce ta je ta yi ado a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, wannan takaba kenan ta gaskiya fa, ko ba wani karatu da za a zo a ce za a shigar da ita takaba, ko a tare a ce bari za a fidda wancan takaba a gobe, duk ba wannan a musulunci. Al'ada ce irin tamu a ce sai ta kwana da wuka, kar kurwarsa ta zo, ta rinka wanka da toka ko tsarki, subhanallahi. To shine za ga masifu iri iri ga sunan, an ce mutum ya mutu ana ta wahalar da ita. In za ta fita heta ce kaza, in za ta higa heta ce kaza. Allah ya ce za ta zauna wata 4 da kwana 10. Fa iza balagana ajalahunna, yayin da ta gama wata 4 da kwana 10, fala jinaha alaikum, ba laifi a gare ku, ku iyayen waɗannan mata, fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, cikin abin da suka aikata yadda shari'a take. Wata 4 da kwana 10 ya kare, ta je ta yi ado, ta ɗauko atamfa ko leshi aka ɗaura, aka yi ado, aka yi kitso, aka yi ƙunshi domin bazawari bayyana, to wannan ba laifi kuma a kanta. Haƙƙin Allah dai namijinta ta sauke shi, saboda muhimmancin miji aka ce dama ta wannan zama. To yanzu wannan ya ƙare, sai dai in ta yi wani ado wanda bai dace ba na shari'a, ta fito ba kaza, ba hijabi ba, ta yi adon tsoka, to wannan a iya tsawatar da ita. Allah ya ce lalle ne bil ma'ruf, yadda shari'a ta ce. Wallahu bima ta'maluna kabir. Lalle ga abin da kuke aikatawa Allah Kabiru ne, mai ba ku labari ne, alimin bi baɗinihi ka zahirihi. Allah ya ce.
ولا جناح عليكم فيما أردتم به من خطبة النساء وكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Allah ya ce ga wata rukusa, wala jinaha alaikum, ba laifi a gare ku ku mummunai, fi ma adartum bihi min kidbatin nisa'i, cikin abin da kuka zo da shi a kaikaice, jirwaye da kamar wanka na neman matar da take takaba, bata fita daga takaba ba. Mace sai mijinta i mutu, kila ka san ƴan uwa su tattauna, wancan mutum ya kirki, Kuma gashi ta rasu, ko ƴan uwan nan nasa ko abokan nan a samu wani man ya aure ta, ai ana irin wannan. Ko kuma kai ne ka gani kana santa, to shari'a ta ce in kana damar ka ɗaya ka ɗan yi wata magana ta cin hanci, an baka dama. Ba ka fito kuru-kuru ba, za ka iya zuwa ka ɗan mata wata magana jirwaye kenan da kamar wanka. Shi ne Ubangiji ce ba laifi ai haka ɗin ga waɗanda mazajensu suka mutu ba su gama idda ba. Kamar me za ka ce? To in ka je aka ce sai ka je da niyyar gaisuwa, ko gida ne na rasuwa, je kai masa addu'a, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta mar, Allah ya sa ya huta, wani kan ai yake kyar mutuwa, ka ɗan yabe shi, ka ce mutumin mai haƙuri irin ke ma, kamar dai ke ɗin ne da kike da haƙuri. Yanzu duk wanda ya samu mace irin ki ai ya samu mace, sai kai shiru. Kaga ai ka ɗan aje wani abu dai ko? Ya ka ce aka iya fitowa ma abin da ya fi haka, kai mar gaisuwa, kai komai, ita ma ka ɗan abin nan shi, to Allah ya gafarta masa. Yanzu kuma gashi kuna takaba, in an gama takaba ai ina zaton za ki sanar da ni, sai kai shiru. Wasu ma suka ce za ka iya yin kyauta, ka je da 'yan kuɗinka a canje, ba fa abin nan 'yan 200 ko naira 50 ba, kuɗi isassu wanda za a gane lalle da magana. To shine aka ce ba laifi cikin wannan, inji Ubangiji. Ya wakanan fi anfusikum, ko kuma ku ɓoye sannan auren nasu a cikin zuciyarku, alimallahu, Allah ya sani, annakum satazkurunahunna, cewa za ku ambata musu magana aure nan gaba, walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai kar ku gana da su a ɓoye ku fito da abun kuru-kuru, ku aje wannan wato jirwayan, ka ce to wance dama fa da ni aka yi neman nan, kuma kaza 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 kaza, ka fito da abin sarari. Allah ya ce kar ku yi wannan, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku faɗi magana yadda shari'a ta nuna muku na irin wannan jirwaye, falakun zalika, kun samu ku yi wannan.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم.
Wala ta'zimu uqdatan nikahi, Allah yake kar ku yi niyyar kulle igiyar aure hatta ya bulugal kitabu ajala, sai littafi ya kai ajalin sa, ma'ana idda ta kare. Kar ka yadda ka aure cikin idda ko kai nema cikin idda. Idan mutum yau matarsa saki ɗaya, dama ba a mata magana, matarsa ce sai ta gama idda. Dan ko gobe za ta gama ya ce wancan na me da ke, shi kenan. In an mata saki biyu nan ma ba a magana. Inda aka ba ku damar jirwaye mace mai takaba ko wacce aka yi mata saki uku, wannan kuma kiyasi ne na malamai. Saki uku ya mata, kaga ba dama ta koma hannunsa, to tana idda an ce ka iya dan shigar da kanka. Amma mutukar tana idda kar a niyyar kulle igiyar aure sai Allah ya ce sai idda ta kare. Wa alamu, ku sani, anna Allah ya alamu ma fi anfusikum, Allah ya san abin da ke zuciyarku na wannan irin niyya fa. Fahazaruhu, ku guji azabar Allah, kar yi muku uquba. Wa alamu, ku sani, anna Allah gafurun, Allah mai gafara ne kuma halimu ne, mai juriya ne, mai jinkirin uquba ne ga wanda ya cancanci uquba.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين.
To ‘yan uwa, Allah ya ce, wala jinaha alaikum, ba laifi a kanku, in tsallaqtumun nisaa, in kuka saki mata, ma lam tamassuhunna, mutukar ba ku kwanta da su ba. Eh, ma'ana ba ku zo kun kusanci juna ba, ba a je an saki labule ba. Aw tafadlu lahunna farida, ko ba a ambata masa sadaki ba. Wato wani ɗaurin aure ne Allah yake so ya nuna mana shi, shi ake kira nikahu tafawid. Taron nan gaba ɗaya za mu iya zama mu ɗaura aure na wance da wane, ga walinsa ga walinta, ga siga ga komai. Waliyinta i faɗa, ni mai suna wane na aurar da abar wakilci na mai suna wance ga mai suna wane bisa sadakin da nan gaba za mu faɗe shi. Ai shiru, ba a ambaci sadaki ba. A ɗaura aure an yadda da sadakin amma ba a ambace shi ba, domin in an ɗaura aure ba da niyyar sadaki ba, to ba auren kuma, dan sadaki rukuni ne cikin rukunan aure. To aka ɗaura aure, jama'a ba su ji an ce ga sadaki ba, kowa aka yi shiru ba a ambace shi ba. Aka ce sai an je kila ta faɗa ko ya faɗa ko waninsa ya faɗa ko waninta ya faɗa. To an ɗaura irin wannan aure da niyyar wance da wani an ɗaura musu aure. To kafin ta tare, kafin kila ma su kuma ganin juna, Sai matsala ta shigo suka rabu, wannan yakan iya faruwa. Kila da tana da wani aibi an ɓoye masa, yanzu sai aibin i fito sarari, tana da wani kaza, tana da wani kaza, wanda shi ba zai iya jure mai irin wannan ya zauna da ita ba. Ko kuma wani abu ya shigo na munafukai, wadda mafi yawa aure bai cika rasa irin wannan ba. Wani ya zo ya jefa tasa gulmar don ya ɓata tafiyar. Eh, ka san ana samun wannan ko? Ana kiransa makalama. Dan akwai mutumin da zai hau mota ya tafi gari mai nisa dan ya je ya soki aure ya dawo. Ko wanda na taɓa gani a garin nan ma ya tashi ya tafi unguwa mai nisa, ya je ya nemi gidan ma ya rasa. Ya ta nema, ya ta nema, dama tun daga nan an kwatance. He ya sa ya samu, he da ya gaya musu ce, "Ai na yawo ya kan na gane gidan nan." Kawai wadan yi faffaɗi lehun wani idawo kar auren ya yiwu. To ka ji tsoron Allah. Kila ka haifi ya mace, kila kana da yaya, kila kana da kanwa. Kuma in an je gaban Allah abin da ka faɗa ko da hakan ne ma, ai ba tambayar ka akai ba ko? Ko ba tambayar ka akai ba. To ana iya ɗaura aure kafin ta tare wani ya zo ya ce, "Kai wane da mutuncinka da komai, ka auri wance wacce sau kaza tana kaza." Duk ya bi ya kushe ta a zuciyarka. To shi da Ubangiji ya ce mana to in aka ɗaura aure irin nikahu tafawiri, wannan aya wasu malaman suka duba ma suka kira beko ɗaurin aure ne. Suka ce beko ma ɗaurin aure ne, amma beko wasu malaman kuma suka ce ba zai zama ɗaurin aure ba, tunda shi beko zuwa ake a haɗu ko da makota da iyayensa da nata, ce wane ne ya turo manyansa game da wance da yake nema, saboda haka an yi alkawari za a bashi, in Allah ya kai mu lokacin sai mai addu'a Allah ya nuna mana wannan rana. Kaga ai ba ɗaurin aure akai ba, innamal a'malu binniyat ko? To shine saboda haka aka ce to in aka ɗaura aure ta irin wannan siffa, kafin kuma su ga juna sai aka rabu, to ba ta da sadaki, in ji Allah. Eh, ma'ana ba za a ba ta sadakin komai ba. Amma Allah ya ce a bar ta haka, Allah ya ce wa matti'uhunna, lalle a jiyar da ita daɗi, a mata kyauta, ma ya tamatta'na bihi, ɗan abin da zai faranta mata rai. An ɗaura aure ana ranki daɗe, amarya tana jin daɗi, kuma yanzu a ce an rabu, ai abin zai ɗan mata zafi ko? Allah ya ce to mijin ana umarta sai ya aiko mata da wani ɗan kyauta. Kamar mun tambayi Ubangiji nawa za a bata, sai Allah ya ce alal musi'i qadruhu, mai wadata gwargwadon wadatarsa, mai kuɗi ne ya neme ta. Nawa ne 30,000 da ya kashe, nawa ne ɗan kayan da ya mata, nawa ne 50,000, sai ya ce duk a kai mata, na bar mata sadaka. A ce na yafe mata, ko? Ai ba zan manta soyayya da ta nuna mun ba. Allah ya ce wa alal muqtiri qadru, shi ma wanda bai da wadata gwargwadon wadatarsa, ko naira 50 ce ko 500 ya aika mata. Wannan umarni ne daga Allah. Ai kaga ya ce wa matti'uhunna, fi'ili ne amri ko? Wa matti'uhunna, a bata wani alheri, alal musi'i qadruhu, mai wadata gwargwadon wadatarsa. Wa alal muqtiri, shi ma muqtiri yadda zai iya. Eh, talaka kenan muqtiri, Allah sarkin misali. Kai daga jin muqtiri ka san ba zaune lafiya yake ba. Allah kuma ya ce haqqan alal muhsini, wannan wajibi ne kan masu kyautatawa. Shine wasu malamai suka ga wannan to ba wajibi ba ne kenan, zai zama wato mustahabi ne, tunda an ce muhsini ne, ai ba kowa ne muhsini ba ko? Wasu malaman suka ce a'a, ai duk musulmi iya so ya zama muhsini, duk wanda aka rabu ta wannan fuska lalle ne ya daure ya mata wata kyauta. Ai Ubangiji ma ya kira mu ne ta wannan hanya a wata sura can, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku mummunai, idza nakatumul mu'minati, in kuka auri mummuna, summa tallaqatumuhunna, kuka sake ta, min qabli an tamassuhunna, kafin ku kwanta, famalakum alaihinna min iddatin ta'tadduna, lalle ba ta da idda. Amma famatti'uhunna, lalle ku mata kyauta, wa sarrihuhunna sarhan jamila. Allah ya ce,
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم.
Na'am.
إن الله بما تعملون بصير.
Allah ya ce wa in ɗallaqtumuhunna, in kuma kun sake su ne, min qabli an tamassuhunna, kafin ku kwanta da su. Kaji fa. Ma'ana wa in ɗallaqtumun nisaa min qabli jima'i, to wa qad faradtum lahunna faridatan. Kuma a ɗaurin auren wannan an ambaci sadaki. Mun tare mun ɗaura auren wance da wane bisa sadaki 10,000.
Kuma sai aka rabu ba tare da sun sake ganin juna ba. To tunda an riga an ambaci sadaki, fa nisfu ma fadartum. Allah ya ce to ta ci rabin sadakinta. Eh, falahunna alaikum nisfu sadaki. Sadaki rabi a dawo maka da abin ta rabi, ta ci sadaki, tunda an gaya wa jama'a shaidu sadakin wance 6,000, to 3,000 nata, 3,000 naka. Dama da kun kusanci juna, ko yaya aka kusanci juna ta cinye sadaki ko nawa ne a shari'a. To tunda ba ku kusanci juna ba, Allah ya ce to rabin sadaki ya zama naka, a dawo maka da rabi. Illa an yi ahuna, Allah ya ce sai inda ta maka ahuwa, ta ce tunda ya riga ya haka kuma yarmar da kayansa. Aw ya ahuwa allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuwa da igiyar aure take hannunsa ya ce ya yafi, shine miji ko ya ce a tunda an yi haka ma duk irin abin da na kashe ku je ku kai mata ku ce na bar mata. To wannan ba laifi in ji Ubangiji in kuka yi haka, ko ita ta yafe maka ko kuma kai ka yafe. Sai dai fa malamai suka ce afuwa zauji mustahabbun, mijin ya yafe shi yafi ko iza taqwa imtisala awamirillah amrullah, domin shi tsoron Allah riko ne da umarnin Allah, tunda an ce wa anta afu mubtada kenan, ku yafe kabruhu aqrabu littaqwa, shi yafi kusa ga tsoron Allah. To tunda an ce tsoron Allah ne yin hakan, ai ya kamata maza su sha gaban abin ko. Wala tansaw al-fadla bainakum, kar ku manta fifikon da yake tsakaninku. Inna Allah bima ta'maluna basir, lalle ga abin da kuke aikatawa tsakaninku zuwa tsakani, ga abin da kuke aikatawa Allah basirun ne, ai alimun ne, fa ijazikum bihi.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah ya ce hafizu, lalle ne ku kiyaye ku dawwama ala salawati, bisa ga sallolin nan guda biyar, fi auqatiha, cikin lokacinta, ku yi ta cikakkiya, kamilatul arkan wa shurut, cikakken sharaɗinta kowanne a kawo shi, sallah kenan. Ku kula da salloli guda biyar ku musulmi, wa salatul wusta, kuma ku kiyaye sallar tsakiya. Malamai masu tafsiri suka ce Allah na zancen aure zancen kaza sai aka kawo labarin sallah, tare da cewa kuma sha'anin auren za mu ji wasu ayoyin a gaba sun kawo maganar aure. Aka ce eh, saboda ana jan kunnen mu mu masu fita mu nemo abinci, kada zirga-zirgar tarawa iyali, zirga-zirgar neman abinci ta sa fa ka manta da sallah. Duk irin ɗawainiyar da za a ɗauka ta mata da yara, lalle ne mummuni lokacin sallah na yi a jawannan koma kan kuma ku gana da Ubangiji, ka sauke wancan wajibin, tunda annabi lalle ya ja kunnen mu akan kula da sallah kan lokacinta. Shine ayar he ta zo ana cikin sha'anin aure cewa kada rikicin neman abinci fasa akwai wasa da sallah. Ba a samun wannan a nan aina ana zirga zirga, wani ma ya manta la'asar ta yi sai zai wuce a ai ga masallaci, wani ban na man sabon la'asar ba, kila ma ya ce ba ni minti 2, kaji wai zai gana da Allah ba shi minti 2. Eh, shine Ubangiji ya ce a hafizu ala salawati. Ko kuma mai gida na zaune a gida, wani ɓacin rai ya shigo tsakanin shi da uwar gida, ko ba haka ba ne? Ai yana faruwa, rai ya ɓaci, ka ja ɗaki ka kulle, ta ja ta kulle, ai wuni ɗaya biyu kowa na cikin fushi. To ko kuma rikicin ya ƙarfi, sallar ma a zahar ta yi baka san ta yi ba, sha'anin gida ya famala. In taɓa samu wani mutum aka bashi ya manyanta ma, aka bashi wata yarinya marar biyayya, shi yana son ta, ita kuma ga ta mai taurin kai. Nan da nan a cakuɗa, ran aka yi rigima jikin magariba, yana hutuwa sai aka ce ya zama limami. Ya zama lima, aka tsaye da sahu, aka yi fatiha, aka yi abin nan sura, da aka yi ruku'u ana ta tasbihi shiru, ko bai dago daga ruku'u ba. Ashe ya manta sallah ake. Rikici ya dawo sabo a zuciyarsa. Kowa mai tasbihi uku mai bakwai ya gama, can aka jima da ya miƙe kawai sai aka ji ya ce Allah sa ta dawo. Mata fa aka ce mamala, baka ji Iblis ba ice annasa'u sahami, ice mata su ne bakana na harbi wa makani sirri, nan ne gurin ajiyata. Sai dai Allah ya tsallakar da kai, Allah ba mu zaman lafiya. To shi yasa Ubangiji ya ce to mummunai hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli guda biyar, wa salatul wusta, da kuma sallar tsakiya. To wannan malamai sun yi kilafa, wacce ce sallar tsakiya? Aka ce sallar asuba. Haka Imamu na Malik yake sallar asuba, domin da azahar da la'asar ai tare suke ko? Shari'a mata da in zaka yi wata doguwar tafiya sai ka haɗa su, kana azahar kai la'asar sai ka kama hanya. Aka ce magariba da isha su ma tare suke, matafiyi ma an yadda ya haɗa sai ya ci gaba da tafiyarsa. Kaga isha asuba ga ta can a gefe, ita ce a tsakiya ko?
Aka ce a'a, wa salatul wusta sallar la'asar, saboda akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka ce lalle ne mu kula da sallar la'asar duk juyin da za a yi. Da akwai hadisin da yake nuna ma da kula da iban la'asar ta rushe kamar ya rusa aikinsa gaba ɗaya. Aka ce a'a, da aka ce mu kiyaye salloli guda biyar da sallar tsakiya aka bar ta ba a faɗe ta ba, saboda kowace sallar in ta zo sai mu girmama ta, mu yi ta da sharuɗanta, saboda ko ita ce ta tsakiya ɗin, ko ita ake yi a tsallake wahalar lahira. Azahar ce sai ka dage, la'asar ce sai ka dage, kamar yadda Allah ya ɓoye lailatul qadr cikin dararen Ramadan. Kaga wani lokacin an ce yana canja guri ma ya dawo goma farko, wani lokaci suka ce goma ƙarshe, wasu suka ce goman tsakiya. Aka ce to ko goman ƙarshen ne ya tabbata ta aka yi a neme shi a mara 21 ko da biyu ko da uku ko da biyar ko da bakwai ko da tara. Kaga lalame ake, kaga ashe duk Ramadanan ba ma yi wasa ba. Kamar yadda Allah ya ɓoye wata sa'a a wunin Juma'a, wannan wunin na gobe ba gobe Juma'a ba, to lalle ne wunin gobe Allah ya ce akwai wata sa'a na nan, duk mummunin da ya roki Allah a wannan sa'a ko mai iro ka an bashi. To sai aka batta ba a san lokacin ba. Kaga ashe ba ma riƙa wasa da wannan ba ko? Kamar yadda taron nan namu dai Allah ya ɓoye addu'ar bayan Allah. Akwai mutumin da in yi ma addu'a take Allah ya karɓa. Kana nan baka nan ice wani Allah ya mar kaza, Allah ya kare shi, Allah ya taimaka mar, sai ka haɗu da taimakon Allah, sai ka haɗu da buyan buƙatarka. Amma baka san su ba bayan Allah. Dan me? Dan mu haɗa kanmu musulmi kuma mu riƙa kyakkyawar mu'amala kowa da kowa. Ba kamar yanzu yadda zamani ya zo da duk baka shiga jama'a sa ba yana maka kallon kawai kai ba ma mutum ba ne. Eh, ko ba haka ba ne? Allah ya sauke mana wannan. Wanda aka ce wanda ba musulmi mu bashi kyakkyawan girma, mu girmama shi, mu bashi haƙƙi, an yadda a bashi kaza, ina ga dan uwanka musulmi kamar mummunan zato. Ai ko ganin sa kai ya kauce imar addu'a, ba ka kashe kunne wasu kake ka ji laifin sa ka faɗa a duniya ba. Allah sauke mana wannan. Eh, addu'a za ka yi mar, kai masa nasiha. Zama kenan irin na bayan Allah na ƙwarai. To a cikin bayan Allah ko da in yi ma addu'a Allah ya karɓa. Tunda ba ku ga annabi ya ce sahabbai su sa cikin addu'a ba, ina ga mu da kaga wani yi mana addu'a, a sa mu cikin addu'a, yi mana addu'an nan ba a wasa da addu'a. Eh, saboda bayan Allah ko wanda in sun roka Allah ya karɓa, amma ba a san su ba. Kuma kaga ba ta aka yi ma sai wani ba. Tunda yanzu kaga an saurara wa mutum gani aka yi an taba shi ba riba. Amma da an ganka ga kanan ga kanan sai a taka ka a wuce a bata ma ai komai. To amma Allah annabi kuma ya faɗi hadisi ya ce waɗanda ake ganin su ba kowa ɗin ba cikin su akwai bayin Allah. Yake cewa a hadisi rubba asha'asa a gabara madafu'un bil abwa'i law aqsama ala Allah la abarra. Rubba asha'asa a gabara ya ce dewa wanda kake ganin su cikin kura bai nutsi ya wanke rigarsa ya taje gashin kai ya kwalliya ba, madafu'un bil abwa'i wadda da manya na taro aka zo zai shiga ba za a bar shi shiga gun ba saboda kamanninsa. Annabi ya ce law aqsama ala Allah la abarra, irin waɗannan ako da in yi rantsuwa sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Da zai kalli saman nan ya ce za a yi ruwa, sai Allah ya haɗo hadiri a yi ruwa don kai ya kafara tun da ya rantse. To shi yasa Allah ya ce wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, ai wa qumu lillahi fi salati, ku tsaya a cikin sallah qanitin, ai mudiina, kuna masu cikakke biyayya ga Allah. Domin akwai hadisin da ya ce kullu qunutun fil qur'ani fa huwa da'a, kamar yadda Ahmad ya rawaito shi. Wakila kuma a wata tasirin aka ce sakitina, ai wa qumu lillahi sakitina shine qanitin, ku tsaya masu kuna masu hiru. Saboda akwai wani hadisi na Zaid dan Arqam inda yake cewa kunna na takallamu fi sala, da mun kasance muna sallah muna zance, sai da wannan aya ta sako. Zamanin annabi fa sahabbai ana sallah, ka zo ka tara an yi raka'a biyu uku, sai ka ce kai raka'a nawa akai? Kai sa'a ka tadda raka'a biyu, mun kusa gama da duk me kake, he ku ta hirar ku kuma ku shiru ku ci gaba da sallah. Sai da wannan aya ta sako sai aka umarce su da shiru, aka hana su magana. Kamar yadda Bukhari ya rawaito.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Allah ya ce fa in kiftum, in kun ji tsoro, an ji tsoron yin sallah a nitse, farijalan to a yi ta a tafe, aw rukubanan ko ana haye. Wato sallah kala uku ce. Akwai sallah ta aminci irin wacce muka yi ɗazu a nan sallar isha, kaga ana zaune lafiya ko? Akwai salatul khawfi ta can filin daga irin wacce Allah ya nuna mana a can surar gaba. Akwai kuma sallah wacce take in gari ya rikice kamar yadda ake ciki halin Iraki yanzu, ta ita nan an yafe muku ruku'u da sujada da kallon alƙibla, farijalan aw rukbana.
A tafa za a yi ta, kuma a cikin hakan za a yi zuciya ce za ta yi aiki, yanzu na yi ruku'u, yanzu na yi sujjada, kuma ga kana heka gudu fa, ka sha kwana nan ka gyara bindigar ka kai ma. Shine ce farjalan aw rukbana fa iza amintum, amma in kun samu aminci to fa zkurullaha, sai ku yi sallah, kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, kama yadda da aka sanar da ku yadda ba ku santa ba. Allah ya ce
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية أزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج، فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف، والله عزيز حكيم.
Allah ya ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda suka mutu a cikinku, wa yazaruna azwajan, suka bar mateku, wasiyatun li azwajihim. Allah ya ce to sai wasiya ga ƴan uwansu mutane na gidanka, ka ce to wane in na mutu matata wancan nan ku kula da ita, ku batta a gidan nan, ku riƙa bata kula kamar yadda za ku bai iyalinku, mata'an ilal haul, ajiyar da ita daɗi har shekara guda, gaira ikirajin, kar a fidda ita. Ai la yakhrjinna warsatul mayyiti, kada ku magadan mamaci ku ce ta fita ta bar gida, an haranta muku wannan. Fa in karajina, in ita ce ta ga dama ta fice, fala jinaha alaikum, ba laifi akan ku ku waliyan mamaci, fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, cikin abin da ta aikata yayi da shari'a ta ce. Wato wannan aya ta sako ne kafin zuwa wancan ta farko. Kafin Allah ta'ala ya nuna mana ga yadda ake takaba ko ga yadda za a yi gado. Shine Allah ya ce to wasiyar da zaka bar wa matarka lalle a batta a wannan ɗakin ta samu nutsuwa har watanni da yawa, har shekara guda. In ita ce kuma bayan ta gama takaba ta gaba za ta zauna ba, za ta je ta yi aure, Allah ya ce to wannan ba laifi ga waliyan mamaci. Amma a jerin Qur'ani na Usmaniya kaga sai da muka wuce waccan sannan muka zo wannan, amma wannan ce ta fara sauka sannan waccan ta zo. Allah ya ce to ku yi wasiya gare su. Wasiya kuma ka san ana yin ta ne dama kan a mutu ko tsuha yayi tsuha sai kai wasiya. Za ka yi doguwar tafiya, za ka dawo ba za ka dawo ba, duk wani abu sai ka rubuta ka ajiye kai wasiya. Ko ka jinya te jinya ana ganin a tahi ba za a tahi ba, to sai a yi wasiya. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne fi mulkihi, hakimu ne fi sun'ihi, gwani cikin aikinsa mai aje komai inda ya dace.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين.
Allah ya ce ga wata doka wacce ba kowa yake binta ba yanzu. Walil mutallaqat, Allah ya ce na ga matar da aka sake ta an haihu ba an sadu, walil mutallaqat mata'un bil ma'ruf, na ga matar da aka sake ta lalle ai mata kyauta yadda shari'a ta ce. Ana so in dai ka saki matarka, saki ɗaya ne, saki biyu ne, aka ce an yi sakin nan, to sai ka zo kuma kafin ka sake ta ka je ka siyo man shafawa, ka siyo takalma, ka siyo atamfa mai tsada kamar kala uku, ka ɗan ɗaure yar 5,000 sai ka beka mata ka ce to ga wannan ayi zawarci. Muna yin wannan kuwa? Eh? Wata yanzu in ka bata ma ba za ta karɓa, wacce za ka kai ɗan banza talaka me kake da shi? In banda ma kaddara kai ba aji da ba ne ko? Wani kuma shi yanzu ba zancen ma ya mata kyauta ba, an rabu ma yana tunanin bara ko bana ya mata ɗinki mai tsada zai ya ɓoye su, yaushe zai iya mata kyauta? To Allah ya ce walil mutallaqat, na ga matar da aka sake ta mata'un bil ma'ruf, lalle a mata kyauta yadda shari'a ta ce, kuma haƙƙan wannan wajibi ne alal muttaqin, ga masu tsoron Allah. Kaga ashe duk wanda bai wannan ba kenan ya fita daga cikin masu tsoron Allah. Tsoron Allah nan ku an ce aljanna an yi ta ne dan su ko? To Allah ya taimake mu da tsoron sa.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
To menene tsoron Allah? A ce kayi kayi, ka bari ka bari, shine tsoron Allah. Allah yake kazalika, kamar haka ne, kamar yadda aka bayyana mana waɗannan abubuwa da aka ambata mana a wannan sura. Kafin mu je suratul nisa'i mu sake jin wasu bayanai na ƙari akan haka. Yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah ke mana bayanin ayoyinsa dalla dalla da dokokinsa, la'allakum ta'qilun, ay tatadabbaruna fil hikmati, ko kwa yi tunani a cikin waɗannan abin da Allah ya tsara muku, ku ci riba bi a wannan zama, can ma ku je ku ci riba. Allah ya sa mu dace. To muna jin dokoki na Allah ƴan uwa. Allah ya ce
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحييهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
To za mu shiga wata kissa mai ban mamaki da Allah zai ba mu labari na wasu Yahudawa a can Palestine. Na wani gari ana kiran garin Daurar Dan. Allah ya lulluɓe garin da annoba. Sankaro ne ya zo, kwalara ce ta sauka, annoba ta zo aka yi ta mutuwa. Wani gidan ma sai dai a saƙaya ba kowa. Suka ce to wannan masifa ta zo garin nan, ga gari kaza can muna jin labari abin nan bai je ba, ma zauna duk mu hallaka. Sai suka ishara suka ce mai kaura mu bar garin gaba ɗaya. Suka shirya su 18,000, wakila aka ce su 50,000, aka ce Ƙur'ani ya ce ulufun su 70,000 ne. Ƙonsu da ƙwarƙwata suka fice suka bar gidaje. Sun fita bayan gari wani lambu nasu za su gangara su wuce, sai ga wasu fararen Larabawa, a he mala'ika ne Jibril. Suka tare su su yi musu nasiha cewa su haƙura su juya, ba a gujewa ƙaddara. Dama mu a hadisi annabi ya ce mana ko yanzu ake annoba a garin ku kar ka bar garin. In an ce ana a gari kaza kar ka je, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan sanda kace zaka gudu kila ma kaka muka je ka yada musu kai baka tsira ba. Sai
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.